تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana. Yau muna Laraba, 5 ga watan hijiran Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya a wannan shekara ta 2025. A cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna cikin wannan sura ta Suratul Muddathir, irin surori na farko da suka sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne surori makiyai waɗanda farko-farkon wahayi suka sauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah Tabaraka wa ta'ala yake umartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkake tufafinsa. To magana akan tsarkin tufafi ɗin nan a bisa ma'anonin tsarkake tufafi din, menene ma'anar tsarkake tufafi din? To jiya a nan mu kwana. Magana farko, anin najasati kana al-arabu yutiluna ziyula, wato ya tsarkake tufafinsa saboda Larabawa sun kasance suna tsawaita gezar rigarsu ko mayafinsu yana jan ƙasa saboda girman kai. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi Balarabe ne, to tunda al'ada ta Larabawa ce, Allah sai umarce shi da ya tsarkake tufafinsa, ya ɗaga su daga idanuwansa. Sai ya zama na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa iya sa kaya ɗin, sai Larabawan suka yi koyi da manzan Allah. Ko ko tsarkake tufafin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, ana nufin tsarkake zuciyarsa kenan, sallallahu ta'ala alaihi, zuciya kenan ya tsarkake ta. Daman bai taɓa tara Allah da kowa ba, ko ya dawwama a haka, tunda daman a jiya Shekul Islam ya yi bayanin ma'anonin shi fi'ili amri, akwai na sadar da abin da bai yiwu ba, akwai ma'anar fi'ili amri na ka dawwama akan abin da kake yi, shi ma fi'ili amri ne. Amma kawo hujja da ya yi wa nabi wuttaqillah ko ya yi wa nabi uttaqillah, ya kai wannan annabi dawwama dum ala taqwallahi yake ne. To idan ana nufin tsarkin zuciya ne, cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin tsarkin zuciya, Imam Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisi wanda yake cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 232, da ya magana nan magana tsarkin tufafi, ya ce ma'anarsa ta farko tsarkin tufafi ya taƙaita su, ko kuma ma'anarsa tsarkin rai da kuma nisantar zunubai, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da zunubi. Imam Nawawi ya kawo wannan haka. Ibn Majah ya fitar da hadisin a cikin sunaninsa daga Ala'u ɗan Abdurrahman daga babansa, ya ce na taɓa tambayar Sa'idu cewa shin ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana dangane da kwarjalle wanda ake ɗaurawa? Sai ce ƙwarai da gaske, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kwarjallen mumini ana so ya ɗaga shi zuwa ƙorinsa wanda ba zai ja ƙasa ba, ko kuma sama da idan sawunsa. Amma abin da ya ƙasa da idan sawun ya zama ana take shi don girman kai, to wannan Allah yana yin azaba a cikin haka. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa har sau uku cewa Allah Tabaraka wa ta'ala baya duban rahama ga wanda ya ja kwarjallansa ko rigarsa ko wando a ƙasa, Matuƙar ɗa namiji ne, in dai dan ya haka dan girman kai, domin maf'ulu li ajlihi ne. Ashe idan ba dan girman kai din ba ne, to zai zama karhanci ne. Haka ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah, a cikin Kitabul Libasi, babin nan da yake maganar iya inda ake so wando ya tsaya ko riga ko mayafi, a hadisi mai lamba ta 3563. Haka ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, a cikin musnadin nan na Mukusirin, musnadin nan na Abi Sa'id al-Khudri, wanda hadisi ne mai lamba ta 10603 daidai. Duk dai magana ake akan wasu ya baka fatahir ɗin nan, tana da ma'anoni da yawa. Aulil abdi, ko kuma shi bawa, wato shi bawa ma yana da tufafi da yawa a ma'ana. Tufafi suna da yawa a ma'ana, ba iya na tsimma ake nufi kawai ba. Akwai tufafin imani, akwai tufafin ikhlasi, akwai tufafin yaƙini, akwai tufafin ihsani, akwai tufafin muhabba. To duk waɗannan ana so bawa ya tsarkake imaninsa, ya tsarkake ikhlasinsa ga Allah, ya tsarkake yaƙininsa, ya tsarkake ihsaninsa. Ihsani dai Annabi alaihi salatu wassalam ya riga ya bayyana wa mala'ika Jibrilu, da mala'ika Jibrilu ya tambaye shi mal ihsanu, ya ce ihsani ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, idan baka ganinsa shi yana ganin ka. To duk bawa ana so tsarkake wannan. To bawa ya tsarkake waɗannan tufafi nasa gaba ɗaya daga duk abin da ba Allah maɗaukakin sarki ba. Daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ya sake umartar manzon Allah ya dawwama, ya ce war rujza fahjur, yanda ka ƙaurace wa gumaka baka taɓa bauta musu ba, to ka ci gaba akan haka ya Rasulullah. Ba ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bauta wa gumaka aka ce yanzu ya guje su ba. Wannan fi'ili amr din dum yake ne, ka dawwama akan haka ya Rasulullah, ka dawwama a bisa ƙaurace wa gumaka. Wala tamnun tastaksir. Kuma yana daga cikin abin da Allah ya umarci manzon Allah, shi a haƙƙin manzon Allah aka hana shi wannan. An hana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi biki dan a ƙara masa. Bikin ana nufin ajo. Akwai wani abu da ake kira ajo a ƙasar Hausa. Idan ana auren mutum, ana taruwa ana tattara masa kuɗaɗe domin a ɗauke masa nauyi. Mata suna yin wannan har yanzu. Idan mace ta haihu ana ba ta kuɗin barka ko kuɗin suna, wato ajo kenan. Idan mace ala sabilil misali ta haihu, wata ta kawo mata ₦200, to wadda ta kawo mata wannan 200 ɗin, ran da ta haihu idan sun tsaya sun kaddare wa kansu ga abin da za su dinga yin ƙari, in 400 za ta kai mata, to tana binta 400, kuma za ta zira ido tana jira, ni da na haihu wance ta kawo min 200, saboda haka yanzu ƙarin da zan mata ran da duk ta haihu ko wani abu ya tashi nata na biki, zan ba ta 300 ko zan ba ta 400. To wannan a haƙƙin wanda ba manzan Allah ba, wannan ya halatta, sai dai karhanci. In ka bayar dan Allah ɗin ya bi, amma kai a haƙƙin ka kai dan an yi haka ba laifi ba ne, domin taimako ne. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa wala tamnun, kar ka ba da wani abu tastaksir, kana jiran nan gaba kana neman yawaitar wannan abu. Domin mata idan suna irin wani lokaci bikin nasu yakan balaga ya girma da yawa ya nisa, sai sun tsaya sun yi wa kansu maslaha, to a sake rabawa a koma baya. To wannan duka ba haramtawa aka yi ba, amma shi Annabi an hana shi. La tuɗi shay'an litaqaluba akthara minhu, hadha haramun fi haqqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ba da wani abu na biki ya Rasulullah, na ajo, don a ƙara ma wani abu. Wannan a haƙƙin manzan Allah ya yi haka haramun ne, makruhun fi haƙƙi ghairihi, amma a haƙƙin wani manzan Allah makruhi ne, ba haramun ba ne. Yawwa, amma zai iya zama a wata al'adar In ya zama ana yin wani abin dan a taimaki juna, a fidda su daga cikin ƙangi, ya zama mubahi, ya zama halal. Mashi haƙin annabi ba haka ba ne. Sannan yana daga cikin al'adu wanda suke gudana, malaman fiqh sun tattauna fa akan wannan sosai. Mutum daga nesa ko ƙauye ya kawo kayan marmari cikin birni gurin ɗan uwansa, ya halatta. Mutumin karkara in zai zo gurin ɗan uwansa mai kuɗi a birni ko a wani guri, ko talaka ɗin kansa, ko da ba da karkara yake ba, zai je gurin ɗan uwansa ya sayo masa kaji, kaman zakaru ko kaji ko wani abu mai daraja na abinci, shi talakan ya kai wa Alhaji, ya ɗan kwana biyu a gurin ɗan uwansa. Yana riyawa a zuciyarsa ran da zai bar gida, zai bar gurin, wala Allah kajin nan ba su fi naira 5,000 ba ko 10,000, amma wanda ya kawo kajin aka yanka, aka cinye, aka yi waca-waca, yana sa ran a bashi turaman atamfa wanda zai kai wa 'ya'yansa da matansa, yana jiran a bashi ya duka da shaddoji da takalma da buhanan shinkafa ma, tunda ai gurin Alhaji ya zo. Saboda haka bayan Alhaji ya cinye masa kaji, bayan kwana 2 ya ce, "To Alhaji, za mu koma gida." Sai ce, "To a gaida su baba, a gaida su kawu, a gaida su inna." Ya yi biras, Alhaji ya cinye kaji, ya ƙi motsawa. To malamai suka ce ya halatta in ya ga abun ba sarki, sai Allah ya ce, "Alhaji, kaji na." Wallahi yana na cikin karatun bujo ya ce tunda ba kira, ai ba abin da zai shiga wayi. Wannan malamai sun tabbatar da wannan, cewa Alhaji kawai ka biya ni kaji na. Yace, "To kai ba dan Allah?" Yace, "Wallahi ba dan Allah na kawo, ni na kawo ne saboda in na kawo ran da zan koma gida, ai kai Alhaji ne, kai mai hali ne." To kaga shi annabi aka hana wannan, amma mu in kaga za ta gire maka, ka rikice, a biya ka kajinka ko a biya kuɗin kajinka. To wannan kenan, shine tsokacin da za mu yi akan wannan. Sannan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzo Allah, ina fata ka ji aya ta 7, ya ce da manzo Allah a wannan, ya ce, "Wali rabbika fasbir," tunda an ce qum fa anzir, yawa bai yawa, wato Allah ya ce da manzo Allah,
ولربك فاصبر.
Ka yi haƙuri a Allah. Wallahi karatu ne a wannan aya, cewa duk mutumin da zai kira zuwa ga Allah ya ce wannan abin halal ne, wannan abin haram ne, to al'umma za ta zira masa ido. Malaman nan kaza kaza, ba su da tsoron Allah, 'yan zamani ne, duniya ce a gabansu. To shi ya ɗin ya tsarkaka ne? To ai me ba sa yi ne? To me ba sa yi? Sai a tsanni mai faɗi a Allah, an fi so a yi biris kowa ya shi. Wal jahiluna li ahli ilmi a adawu, aka sai na ali. Ai galibi jahilai makiyan malamai ne. Wa za a nuna tsoron Allah? Yau malaman nan kaza kaza, haramun ɗin ma ba su ke aikata ba. To an kaɗa malami, sai gurin wa ka kuma? In dai ba ku da malami, waye gaya ma malami annabi ne? Waye gaya ma malami baya laifi? Malami zai iya faɗar abu kuma ya zama bai aikata wannan abun ba, naƙisi ne shi, annabawa ne masumai, amma malami ba masumi ba ne. Saboda haka duk wanda zai fito ya ce yana kira zuwa ga Allah, to sai ya haƙuri. Shine wali rabbika, a lamarin kira a Ubangijinka fa ya Rasulullah, da kuma kai malami, fasbir. Kuma musamman a irin wannan zamani da ake tattaunawa a abral hawa, a dandalai na sama, saboda an haɗa guri ɗaya, kaga wanda zai yi rubutu na nasiha ko wata magana, shi akwai dalilinsa, akwai manufarsa, akwai a inda yake yana jawabi ne a bisa abin da ya hango. In a ilimi ne, yana da mataki 1000. Da ya yi rubutu, wanda bai taɓa zuwa aji ba, bai taɓa zuwa gaban malam ba, shi zai ba shi amsa, amma ya zaga ai abin da ake suke yake. To waɗannan abubuwa ba daidai ba ne, amma shi wanda aka zaga ya yi haƙuri. Shi ne dai abin da Alƙur'ani yake faɗa, wali rabbika fasbir alal awamiri wannan wahi, abu sa umarce umarcen Allah, kai ma ka yi haƙuri a ciki, da kuma hana-hanan Allah.
فإذا نقر في الناقور.
Idan aka yi busa, magana tashin kiyama kenan, ran da duk aka yi busa a cikin ƙaho, nukira aka yi busa fin naqura a cikin mai ƙara shine ƙaho, nufika fi suri. Idan aka yi busa shine ƙahon nan na busa tashin alƙiyama wanda yake bakin Israfil, da ake cewa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, ya ce ta yaya zan saki jiki ga duniya bayan na ga ma'abocin ƙaho ya riƙe ƙaho, kawai umarni ke jira ya hura. Tun annabi yana raye kenan, ko ya yanzu shi Israfil shine rafalin duniya, da an ce a tashi kawai hurawa ne. To shine Allah ya ce idan aka yi wannan busa ta biyu domin a tashi,
فذلك يومئذ يوم عسير.
To kaga wannan busa a wannan rana fa rana ce mai tsanani a cikin al'amarinta, rana ce mai wahala ga kafirai, Allah ya kare mu.
على الكافرين غير يسير.
Rana ce ba mai sauƙi ba ga waɗanda suka zama kafirai.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah yana ba manzon Allah haƙuri saboda surar ta farko farko ce. A lokacin irin su Abu Jahal suna gallaza azaba ga sahabban manzon Allah, irin su Walidu dan Mugira, irin su Utubat, irin su Asi bin Wa'il, suna gallaza azaba ga sahabban annabi har ma ga manzon Allah ɗin, tunda Allah ya ce ya haƙuri, ai dama ko sai an yi haka. Saboda haka Walid dan Mugira yana daga cikin maƙiya. Allah ya ce da manzon Allah, zarni ya Rasulullahi, wannan gingima gingiman Qurayshawa, kana lahu amwali a cikin dukiyarsa guda 18, kulluhum yattajiru, kowannen su dila ne, muluniya ne, amma duk yaransa ne, kowanne yana jujjuya dukiyar shi Walid dan Mugira ya kai misalin 100,000 ɗin zinari alal aƙalli. Yana da 'ya'ya guda 12 a lokacin da 'ya'ya ba su da yawa, amma Allah ya azurta shi da 'ya'ya wajen guda 12, guda uku ne kaɗai daga ciki Allah ya ba su arzikin musulunci a tarihi. Akwai Khalid bin Walid, akwai Hisham ɗan Walid, akwai Walid ɗan Walid. Ragowar guda tara kuwa dukkan su kafirai ne. Ya ji Alƙur'ani wata rana, muna karanta littafin ne ba, wata rana ya bi ta inda annabi yake karatun Alƙur'ani, sai ya ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai zuciyarsa ta karkata zuwa imani, saboda yana jin larabci, sai ya ji larabcin ba irin nasu ba ne, kuma ya san ka'idar waƙa, sai ya ji wannan Alƙur'ani ba waƙe ba ne, ya san Alƙur'ani ba tsafi ba ne, ba bokanci ba ne. Saboda haka da ya ji wannan sai zuciyarsa ta karkata kamar zai yi imani, saboda ya ji Alƙur'ani. Da aka yi haka ya tabbatar ba zancen mutum ba ne, ba zancen aljan ba ne, ba ma zancen halitta ba ne gaba ɗaya. Ya ji cewa a cikin saman Alƙur'ani akwai ‘ya'yan itatuwar fasaha, a ƙarƙashinsa akwai ruwan daɗin balaga. Ya ce wannan zancen, ji Walidu, ya ce ya tabbata wannan zancen shi zai dinga ɗaukaka, ba za a ɗaukaka ga wannan zancen ba, ba zancen da ya fi ƙarfin wannan zancen. Shi da kansa ya faɗa haka saboda ya ji Ƙur'ani. To daga nan kawai sai daina zuwa cambar Ƙuraishawa kafirai waɗanda suke takura wa sahabban annabi. Ya kauce waɗannan mushrikai kamar zai tuba, kamar zai bi annabi wasu 'yan kwanaki. Sai ake ta tattaunawa a majalisa, wai ina Walidu? Ai Walidu baya na, ai yana gida ya ɓuya, ya ji maganar Ƙur'ani, littafin annabi. Akwai maƙiyin annabi Abu Jahal la'anatullahi alaihi, sai ya ji labari cewa ai Walidu hamma zuciyarsa ta fara karkata, zai sallama Muhammadu. Kawai Abu Jahal sai ya tafi wurin Walidu dan Mugira, sai ya da shi, kai mutane ba suna hirarka a gari, wai ba ka fitowa, wai kai yanzu ma, saboda zai wata harambe na irin suka na ɗan adam, ana so a ziga mutum don a tunzura shi. Ya samu magana tunzurawa, Sai ce mun ji labari an ce ka koma ɗan maulan Muhammadu, wai su ɗin kwano ma kake a gurinsa. To a kuɗi irin na Walidu, saboda Walidu ya fi Ƙaruna kuɗi. Haka Shehu Malam Tijjani bin Usman ya faɗa a tafsirinsa. Ka san zaki ne, har yanzu ba a mai da shi irinsa ba a tafsiri a garin nan Kano a Najeriya. Shehu Malam Tijjani yana cewa yanda Alƙur'ani ya nuna matsayin Walidu a kuɗi, to Walidu ya fi Ƙaruna, saboda Alƙur'ani cewa ya inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim, sai ce wa atainahu, sai ce minal kunuz, mun baiwa Ƙaruna kunuz, taskoki. Allah ya arrafar da kunuz, amma san su minal kunuzi, an sa alif da lanjaye. Wanda ya san larabci ya san duk sunan da aka sa wa alif da lamun to mu'arrafin abu ne, ba munakkari ba ne. Sai Allah ya ce minal kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa iz qala lahu qaumuhu la tafrah. Da kunuz da ta'arifin da aka yi, sai ya ce in an danganta su da usuba, usuba daga mutum ɗaya zuwa mutum tara, latanu dukiyar za ta yi nauyin ɗauka ko mukullan dukiya ɗin. Ga ta'arifi ga usuba. Amma a Walidu Allah ya gaya manzan Allah wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin azim utullin ba'da zalika zanim an kana zamali. In kana jin larabci, Allah ya dan ya zama zamalin, ma'abocin dukiyar nan da ba wanda ya san adadinta. Yasa yin wajiyani ce Walidu ya fi Ƙaruna kuɗi. To a wannan kuɗin nasa Abu Jahal yana so ya ziga shi, saboda ya ga bai fito kwana biyu bai ce a ta magana a gaɗi, wai ka zama ɗan suɗin kwanan Muhammadu. Kaga ya zubo shi. Ai kalla innal insana la yatagha ne karatu abu agus tana. Saboda haka wannan ta tunzura shi, an ce kuma sai ya ambaci ma wai ka zama ɗan suɗin kwanan ɗan Abi Kabsha. Abi Kabsha ba mijin Halimatu Sadiya ne. Kafirai suna gorantawa annabi wai wannan shi ɗan Abu Kabsha ne, shine Muhammadu Abdullah. A take Walidi sai ya ɗau zafi, an zuga shi kamar zai musulunta, ya ce a miskinun, wai wai zan zama yaron talaka, ma inda hu ne a gurinsa hatta a taɓa kula alaihi, zan zama yaransa, laisa inda hu shay'un, ai ba komai a gurinsa, shi ko shine mai komai, shine ma huwal kullu minhu al kullu batanan wa zahiran wa zahiru siyahu ma lana fihi mashrabu. Walakin sami'tu minhu kalama, ni gaskiya na ji magana ne a gurinsa, Qur'ani na ji, abin da ya faɗa kenan, ya ce ni na ji magana a gurinsa gaskiya, ma alimtu an laysa min kalamil jinni wa laysa min kalamil insi. Ni abin da na ji da wannan littafin nasa na tabbatar ba magana ce irin ta aljanu ba, ba magana ce irin ta mutane ba. Wa ma huwa illa kalamu rabbil alamin, wa ma huwa illa kalamu rabbil alamin, shine mudafun da mudafun ilayhi. Kada mu ci me mu shiga mu lalata wasu wayi karatunsa. Yace ni abin da na ji ba wani abu ba ne sai maganar ubangijin halittu. La aqdiru an akfura bi hadha al-kalam. Sai ya ce ni ba ni da ikon kafirce wannan magana. Ji Walidu yake ga ya Abu Jahl, ba'da al-yawmi, daga yau ni ba zan kafirce Qur'ani ba. To amma Iblis yana tare da shi, shine Abu Jahl. Qala lahu Abu Jahl, sai Abu Jahl ya ce da Walidu, idan na azluka an riyasa, to dama kai ne jagoran mu, kai ne sarkin mu, kai ne komai, kai ne dattijo babban mai kuɗi, duk abin da aka yi kai muke sawa gaba, da mun cire ka. Mazan ɗan adam kuma da bala'in san shugabanci. Ka lura mutum zai gama aikinsa na gwamnati ko wani mukami, ya gama da ya yi ritaya ko ba mulkin, sai zo a rabta masa rauni a sa masa tsumma a naɗa masa. Shi ne mashi wuyar gari kaza, ko ba ka gani mulki ne daɗi ne da shi. To shi da ya ji an ce za a cire shi daga wannan shugabanci, wa naf'alu wa naf'alu bika, Kuma za ka ga ƙarshen ka, sai mun yaƙe ka, sai mun haɗe ma kai, ba mu ba ka tun da kafin Muhammadu. Kaga da ya tafi zai bi. Sama lamarin na Allah ne. Saboda haka ya gaya masa haka. Tafakkar bil jawabi, ka je kai tunani dai akan amsar da zaka ba mu. Qala, sai shi Walidi yake da Abu Jahal, to ka ƙyale ni, zan je in yi tafakkuri. Sai Abu Jahal ya ce da shi, to in ma baka tafakkurin ba dai, abin da ka ji ɗin nan muna so ka zo ka tabbatar mu da mutanenmu kafirai, ka tabbatar cewa waƙa ce, ka ce ƙur'ani ba wani abi ba ne, ba wani abu ba ne, waƙa ce. Ƙala, Walid ɗan Mugira ce, kai, laisa bi shi'irin. Alƙur'an ba waƙa ba ce. Yace wannan ƙur'anin ba waƙa ba ce. Ana adaran nasi bishiri, a garin nan na fi kowa sanin yadda waƙe yake. Ƙur'ani ba waƙe ba ne. Ƙala, sai Abu Jahal ya ce da shi, ka hana, to ka fito bai jama'a a matsayinka ka ce bokanci ne ƙur'ani, ka ce bokanci ne. Ƙala, sai shi Walidi ya ce, ta'lamuna anna Muhammadan laysa bikahin. In ma na fito, ku ƙarya kuke, kun san Muhammadu ba boka ba ne. Shi da kansa Walidu yake wannan kariya. Ara'aytum fi halatar kahana, kun taɓa ganin halin bokanci ga Muhammadu tun da ya taso? Kala, sai Abu Jahal ya sake cewa, la, a'a, laysa fi, ya ce ba shi da alamar bokanci. Kala, sai Abu Jahal ya ce da Walidu, sihirun, baka fito bai na jama'a ka ce tsafi ne Qur'anin. Sai Walid dan Mugira ya ce, la, laysa fihi sihirun, ba tsafi a cikin lamarin Annabi da Alqur'ani. Qala lahu Abu Jahal ne sake kama cewa, to ka fito bai na jama'a ka ce kadibu, duk ba zancen gaskiya ba ne. Shine dai inda za mu juya ta. Qala, Walid ya ce, la, wannan ba za ta yi ba, Muhammadun ma kazaba qattu. Ai Muhammadu muna tare da shi tun tasowarsa, bai taɓa faɗar magana da ba gaskiya ba. Huwal aminu, sunansa fa Aminu. Ka taɓa ganin Aminu? Eh, ka ga sunan nan Amin. Ai kun saba, baya tsufa wannan sunan, ko yana tsufa? Ba baya tsufa. Yawa, yace ai Aminu ne. Man la yakzibu ala nas la yakzibu ala rabbil alamin. Wanda bai taɓa yi wa mutane faɗar abin da ba gaskiya ba, ai ba zai kirkira abu ya danganta Allah wanda ba ai ba. Kala, Abu Jahal da yace, to ni dai na ji abin da za a tafakkar, na baka ka je kai tunanin da kanka. Wa'atina, ka zo mana gobe, shine wa'atina gadan, ka zo gobe bi jawabi, muna jiran ka majalisa, amma ba haka ba za mu yi mata waye. Wa fil gadi, da gari ya waye, a tahu, sai shi Walidi ya zo musu, wa qala lahu, yace, la'allahu si'irun yusa. Yace na tattauna, na tattauna dai, amma abin nan da na faɗa duka dai ni dai na ganin kawai zan ce wani tsafi ne na daban, ba irin wanda muka sani ba, a bashi a iyana. Eh, kaga dai ya hallaka da ya kauce. Yace yi usar fil qulubi, fartar da take yarda wannan abin da ya faɗa, sai zama na ya dawo kuma ya lalata abinsa. Haka ya zo a cikin Dalailin Nubuwa ga Imam al-Baihaqi, ruwaya daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ƙara ya gare su, cewa Walidu dan Mugira ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa Qur'ani, kamar zuciyarsa ma ta yi laushi zai bi Annabi. Sai Abu Jahal ya ji labari, sai dai ce, ya kai dan dan uwan babana, jama'ar ka sun tattaru, sun za su tara ma kuɗaɗe, ka zama kowa kuɗi. Sai ce, ai dama sun san na fi kowa kuɗi. To shine sai bijiro da irin waɗannan maganganu har da ya zo ya ce ba wani abu ne Alƙur'ani ba, wani irin zaɓaɓɓen tsafi ne wanda ba a san shi ba, Annabi ya je ya zaɓo ya kashi. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, to tunda haka ne, zarni wa man halaqatu wahida. Ya Rasulullahi, ƙyale ni da wanda na halicce shi ni kadai, ko kuma shi kadai, ko na bashi dukiya ya zama shi kadai a zamaninsa. Da'ani wa hadha ar-rajul, ƙyale ni da wannan mutum, alladhi khalaqtuhu, wanda na ainihin halicce shi, wahadi, ni kaɗai. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, haƙiƙa Allah mai albarka da ɗaukaka, khalaqahu wahdahu, Shi Allah shi kaɗai ya halicci Walidu. Allah shi kaɗai ya halicci wa Walidu ɗan Mugira, shi kaɗai ya halicce shi. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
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 Duka alhamdulillah, duk muna gode wa Allah. Duk yanda aka yi mun gode wa Allah. Duk komai daidai ne. Allah ya ce, ya ni ya Rasulullah, wanda na halicce shi ni kaɗai. Da'ani wa hadha ar-rajul alladhi khalaqtuhu wahdi, ni kaɗai na halicce shi. Inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqahu wahdahu laysa lahu mu'inun. Allah ya halicci Walid ɗan Mugira shi kaɗai, shi Allah ba shi da mataimaki, ba shi da mataimaki. Aw khalaqtu wahidan, ko na halice shi kaɗai, khalaqtu huwa wahidan, shi kaɗai ne, munfaridan, shi kaɗai, bila ahalin. In ma an bi diddigensa da silsilarsa, ai daga ƙarshe da Allah ya ce zanim ɗan shigogo ne. Mun karanta da muka zo cikin sura da ce maganarsa, sai da ya je to mahaifiyarsa ya ce, na ji littafin Muhammad yana cewa ni ba ɗan ubana ba ne, gaya mun gaskiya. Ta ce babanka ba shi da ƙarfin maza, fita ne na kawo ka cikin gidan ubanka. To kaga Alƙur'ani ya tona masa asiri. Ko an bai shi an halicce shi a lokacin da ba shi da dukiya. Sai Allah ya ce,
وجعلت له مالا ممدودا.
Wanda na halitta ne kaɗai, kuma na sanya masa dukiya mai yawa, mai faɗi, mai yawan gaske.
وبنين شهودا.
Kuma na ba shi ‘ya'yaye har guda 12 suna zuwa a gabansa, kowa ya gani, suna bin sa majalisai. Shi.
Shine zarni wa man khalaqtu wahidan khalaqtuhu waja'altuhu wahida zamanihi, na sanya shi ɗaya daga cikin mufradin zamaninsa, ma'ana shi ake lissafi a wajen maganar dukiya. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah.
Allah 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 la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah.
Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah huwa la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
To Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a haƙƙin abin da yawan Walidu, kuma yake tabbatar masa cewa ya bashi dukiya, shi kada ake lissafi da shi, fi sifati bi kasratil mal, cikin yadda Allah ya siffanta shi da yawaita masa dukiya, wa kasratil aulad, ga yawan yaya, wal jahi, da yawan kurjini. Allah ya ce waje altalau malam mamduda, na sa masa dukiya mai faɗi mai yawa, muttasilan, wadda ɓangaranta ya sadu da ɓangare, min zar'i, na daga gonaki, wadduru'i, da dabbobi masu hantsa, wa tijara, da kasuwanci, wa banina, na ba shi ‘ya'ya, asharatu auladin, ‘ya'ya 10, kana lahu 12 waladan, ai ‘ya'ya 12 ne da shi, duk maza. A lokacin da Balarabe ya fi son a haifa masa ‘ya mace, shuhudan gasa, ya fi son a haifa masa ɗa namiji, Balarabe ba ya son haifa masa ‘ya mace a cikin jahiliya. To abin da duk Walidu yake so a bashi na dukiya da ‘ya'ya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, duk an ba Walidu. Kaga an bashi wannan, to gashi kuma ya ja da annabi. Daman karatun abin da yake nunawa, duk matsayin mutum in ya saba wa annabi shikenan mutum ya kaɗe, duk abin da ya ja musu kenan. To Allah ya ce mun yi masa haka a cikin taro, ‘ya'yansa suna zuwa suna ba da shaidu, suna ba da shaida kuma a karɓa, in ya zauna su kewaye shi kamar yadda karatu ya gabata. Wa mahattu lahu.
ومهدت له تمهيدا.
Kuma na shimfiɗa masa jin lafiya da farin ciki da wadatar, na shimfiɗawa jin daɗin rayuwa da ainihin wato duk abin da za a ce ɗan adam mai kuɗi yana ji, to mun ba shi ne wa mahattu, na shimfiɗa masa jin daɗi shimfiɗawa.
ثم يطمع أن أزيد.
Sannan yana tsammanin yanzu tun da ya ja da Muhammadu na, wai in ƙara masa, ba zan ƙara masa ba. To tun daga sannan masana suka ce daga wannan lokacin, kaga ita wannan sura za ka ɗauke ta lokacin bayan Iqra, bayan Muzammil, bayan irin su wa anzir asira ta kala na farko farkon annabta, kafin ma manzon Allah ya koma Madina sai ka ɗauki alal aƙalli shekaru 14 zuwa 15. To tun da Allah ya faɗa haka, sun mai ɗamo an azir kalla ɗin da Allah ya ce ba zan sake ƙara ba, tun daga sana aka riƙe arzikin ya dinga baya yana ta asara. ‘Ya'yan da ake yaba masa aka daina ko ɓari matarsa ba ta sake yi ba. Kuma daga ƙarshe a yaƙin Badar ne aka kashe shi in mun basira, saboda ja da annabi ba kyau. To haka ja da magadan annabi. An ba da ahliha naza'atul baraka wa lam yaraw natijatan fil haraka. Haka abin yake, haka zan ake. Saboda haka Allah ya ce sun mai tsamo an aziz, yanzu yana sa ran ma ƙara masa, ba zan ƙara masa ba. Allah ya ce
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Kalla, an ƙi, ba za a ƙara masa ba. Eh, ba za a ƙara masa ba.
Innahu kana li ayatina anida, innahu domin shi kana anidan mai tsaurin kai ne li ayatina ga alqur'ani. Shine lamma nazalat kalla, shaykh islam a nan ya ce da kalla ta sauka, ma wulida lahu walau siqidan, ba sake masa haihuwa ba ko bari, hatta mata har ya mutu. Wa sara maluhu fil intiqas, dukiyar ta ce ja baya, hatta sara miskina, sai da ya zama wulakanci ce ma kabala mauti, kafin ma a kashe shi a filin Badar, saboda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam itirabi. Shine faqad salabahu jami'a ma indahu, duk abin da yake tare da shi duk ya kauce masa, min al-mali wal walad, da ƴaƴan da ainihin wato dukiyar tasa. Innahu kana li ayatina anida, domin mai tsaurin kai ne ga ayoyinmu, wato yana cewa mu'anida huwa Arafa al-haqqa fa anadahu, yayi inadi, yayi tsaurin kai domin ya ji gaskiya amma kuma ya kauce mata. Da bai bi Abu Jahil ba, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani takhadtu ma rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytan lil insani khadula. To kaga shi gaskiya ta zo masa, ya ji, amma ya game da shaytanin mutum ya sa ya kafirta, ya ja baya. Allah ya ce
سأرهقه صعودا.
Zan riskar masa, zan kallafa masa hawa dutse a cikin jahannama. In ya hau hannunsa ya saɓule ya faɗa cikin wuta, ya sake komawa, ya sake ƙoƙarin hawa, ane masa azaba. Haka zan bashi wannan wato gwale-gwale a cikin jahannama, haka zai tai. Shine sa'udan, hawa kenan, mushakka, zan haɗa shi da wahala, min al'azabi, daga azaba, aw su'udan, ko kuma hawa ne ya sa'adu, zai dinga hawa fi jabalin, wani dutse, fin nara, a cikin wuta. Ila wa za a yadda in ya sa hannunsa akan dutsen, sakatat, sai hannun ya faɗi, zabatul yadan, sai hannun ya ainihin saɓule ya narke, sannan ya faɗa cikin wutan, ke sake ɗagowa. Haka zan dinga yi masa, in te masa haka. Saboda me yayi?
إنه فكر وقدر.
Saboda ya yi tafakkuri, an ce ya tunani me zai faɗa wa Alƙur'ani. Mun yi wannan maganar. Ai Abu Jahil ne ya ce ka je ka tunanin dai abin da za ka faɗa wanda za ka ɓata ƙur'anin Muhammadu. Shine fakkara, ya yi tunani, wa ƙaddara, ya lillissafa me ya kamata wai ya aibata ƙur'ani. Shine ƙaddara ɗin, ma'ana ya gwargwada me ya kamata ya faɗa.
فقتل كيف قدر.
Allah tsine masa. Ji ƙur'ani. In ka ce kutila, ba wai kisa ba, an ce kutilal kharrasun, Allah ya tsine wa makaryata ne, shine kutila ɗin. Wato Allah ya la'ance shi, yaya zai wa Alƙur'ani wannan takadiri cewa ice sihirin yusa, tsafi ne wanda ake zaɓo shi.
ثم قتل كيف قدر.
Sannan dai la'ana tabbata gare shi, yaya ya lissafa yadda zai kaddara wannan hali ne wa Alƙur'ani ƙage ce tsafi ne da aka zaɓo shi.
ثم نظر.
Sannan sai ya tafakkuri, ya duba wai me zai faɗa na aibata Alƙur'ani ɗin nan ya lalata shi da baki.
ثم عبس وبسر.
Sannan ya ɓata ransa don ya ƙagen abin da zai wa Alƙur'ani, kuma ya turɓine, shine wa basara, ya sake turɓinewa cikin ɓacin rai.
ثم أدبر واستكبر.
Sannan ya juya baya daga imani kuma ya girman kai ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Shine amsar da ya zaɓo daga ƙarshe. Yayi wannan ƙage ga Alƙur'ani, ya ce in haza, Alƙur'ani ba komai ba ne. Shine in haza, ai in ɗin ma haza kenan. Wannan Alƙur'anin ba komai ba ne, in ji shi shi Walid ɗan Mugira, wato illa sihirun, kawai dai bari dai tsafi na yu'har da aka zaɓo shi, sihirun nukila, aka ɗauko shi anis sahara, daga matsafa faƙar, kawai haka ya faɗa.
إن هذا إلا قول البشر.
Ya faɗa ya ce ai in haza, ƙur'anin ma ba komai ba ne illa ƙaulul bashar, Muhammadu ne kawai ya yi shi, faɗin mutane ne kawai.
Allah ya ce,
سأصليه سقر.
To tun da haka ne sai na shigar da shi cikin wutar saƙara. Saƙara zan shigar da shi, wuta ce a cikin wuce cikin da Allah ya tanada dan azaba, Allah ya tsare mu.
وما أدراك ما سقر.
Kai mai saurare, ka san saƙara kuwa? Kawai da ka ji saƙara kawai wucewa kai baka san saƙara ba, to zo ka ji bala'in saƙara me take nufi, don girmama lamarinta, don musulmi ya taka tsantsan kada ya je ya bi irin wancan.
لا تبقي ولا تذر.
Saƙara an jefa mutum a ciki, la tubuki, ba ta barin komai daga fatarsa, wala ta ba ta bari ko fata, sai ta ƙone gaba ɗaya na kafiri kenan, har ƙasusuwan take cinyewa, sannan a sake dawo da shi. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Idan aka ƙone kafiri sai a sake dawo da shi sabo, a sake masa fata dan ya ɗanɗana azaba. Wani ilimi ne kuma a nan, in an fereye mutum ko an saka masa allura ba zai yi ba. Da za a fereye jikin mutum, fata da ta zama a fereye ta kamar yadda ake fereye dankali, to don an ba saka masa wani abu, to ba zai ji azaba ba, to ba zai ji wannan tsiran ba. To dan wuta Allah ya ce duk lokacin da fatar su ta tattake sai a sake dawo da wata sabuwar fata, saboda liya zuƙul azab, saboda da azaba. To ita wannan wuta ta sakara ba ta barin koda fata in ta ƙone sai a dawo da ita.
لواحة للبشر.
Ita ainihin wutar sakara ba mai ƙonewa ce ga fata.
عليها 19.
A wannan wuta ɗin mun sa mala'ikun da suke kula da ita 19, guda 19 ne, su ne muka sa su, shine malakan. Allah ya wakilta ga wannan wuta ta sakara, ko an kira ta jahimu, mala'iku guda 19 ne su suke azabtar da kafirai a ciki. Lokacin da wannan aya ta sauka cewa Allah ya tanadi mala'iku guda 19, to sai Abu Jahal ya sake zuwa ya tara Qurayshawa kuma zai yi lacca, saboda la'ananne ne. Sai ya ce to mun ji littafin Muhammad ya ce wai wutar jahannama, wutar lahira tana da mala'iku guda 18. Yanzu ku ba jarumai ba ne ne Larabawa? Sa nake ku kuke da jarumai a cikin ku, ba akwai wanda yake tunkarar mutum 1000? Suka ce ƙwarai da gaske. Yace to kuma dan 19 sai ta ba ku wani tsoro, wanda zai tunkare mutum 1000 ya yaƙe su a fagen yaƙi, a wani masa barazana? Muhammadu zai muku barazana da wani mutum mala'iku 19? Shine alattu rijalal ladina yujadu minkum man yuqatilu alfan. Haka ya musu, shine larabci. Yanzu a cikin ku Laraba jarumai, a cikin ku wanda ba akwai jarumin da yake yakan mutum 1000? Qalu na'am. Suka ce ƙwarai da gaske wani yana yakan mutum 1000. Qala, sai shi Abu ya ce haza Muhammadun yuhaddiduna. Yanzu Muhammad ne zai kawo mana barazana, ai ba irin ma ake barazana. In dai mala'iku 19 ne, ya za mu musu firgita mu? Suna yana firgita mu ne kawai da maganar wuta. Khazanatu hati sa'ata ashara rajulan faqat, kawai mala'ikun cikin wuta 19 ne. A ta'ajizuna an wahidin jami'ukum? Yanzu ku da kuke da jarumai madaka, wato mayaka gaba ɗaya, in nace mutanen Makka su tare jaruman za su iya riƙe mu mala'ika ɗaya? Za su iya riƙe mala'ika ɗaya? Wannan lacca Abuja ce. Yanzu ɗaya ne gagare ku ne cikin suka ce a'a, haba haba, haka ai mu za mu iya riƙe ɗaya. Duk yanda za mu ji za mu iya cikin ku yi mu riƙe shi. Kalu la, suka ce ai ba zai gagare mu ba, za mu riƙe shi. Kala, sai Abu ya ce ana akafikum samaniya ta tara, ni kuma na yi muku maganin 18, na fi ƙarfin. Da ke bayan da lahira inda zara yana ciki ba, inda zara yana ba ya ce kawai ku sha shagalin ku, ba wani abin da za ana akafikum samaniya ta ashara, ni zan riƙe muku 18 ɗin, wa kafuni wahidan fakat, ku riƙe ɗayan, na je duk ma abin da za yi. Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا الكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا، كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وما يعلم جنود ربك إلا هو، وما هي إلا ذكرى للبشر.
To, lokaci ya yi gaskiya ga duk saboda abinmu na mintoci ne da kuma ƙa'ida. Magana dai ta waɗannan mala'iku guda 19 ita ke kai Allah yake ƙara bayani cewa tun da Abu Jahal ya yi wannan lacca cewa shi zai riƙe 18 shi kaɗai. To, wai har inda Azra'ilu ba shi Azra'ilu ne ake zare ko an yi rigima ko ba a yi ba, ai Azra'ilu shi ne maganin kowa. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, to mun ji abin da yake wa ma ja'alna ashaban nar, ba mu sanya waɗanda suke kula da wuta ba illa mala'ika. Shi Abu Jahl ya san ma mala'ika kuwa? Mala'ika Jibril ba shi kadai, kuma ba wai girman jiki ne da shi a cikin mala'iku ba, shi dai sarauta aka ba shi mala'ika Jibril, amma yana da fuffukai 600 dama 600 hagu. Ya taɓa ce manzala ce ya taɓa cewa yana son ya gan shi, ya bayyana annabi ya suma. Fuffuke ɗaya na mala'ika Jibril zai cika duniyan nan, zai cika duniyan nan har ma ba inda zai saki fuka-fukansa, amma ya taɓa neman alfarma a gurin Allah a yi masa filin da zai yi gudu iya gudunsa. Allah ya ce mun baka dama, aka buɗe halittar Allah, ya yi fuffuka ya sake su gaba ɗaya gabas da yamma kudu da arewa, ya yi fafafafa ya gama gudunsa ya faɗi ya gaji. Da ya je wata duniya sai wasu mala'iku suka gani suka ɗauke shi kamar kiyashi, juya suke, wannan kuma meye wannan? Sai ka duba na hayin nahi na wani littafi ne. Sai suka ga ai tambarin Jibril, au shine sarkin mala'iku ɗin. To shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa faɗin Abu Jahal ɗin nan bai san meye mala'ika ba. To shine za mu ji gobe insha Allah. Kuma dole mu tsaya saboda abu ne na lokaci, sai mana afuwa. Fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Abubuwan da ake samu na falala da rahama a cikin irin wannan wata na Ramadan Allah ya ba mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.